Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin Nijar ta dawo da harajin da ta cire na kayan abinci da kuma kayan masarufi. Ku gyara zama domin jin cikakken labarin da muka zo muku da shi a wannan tasha tamu mai albarka, wato Hantsi Top TV. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi a Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin Nijar ta dawo da harajin kayan abinci wanda ta cire a baya. Babu shakka dawo da wannan haraji ya yi wa wasu daɗi sosai da sosai, yayin da wasu kuma ke jin ba daɗi akan faruwar haka. Hakan na zuwa ne bayan da ƙasar Benin ta rufe bodarta tsakaninta da Nijar ɗin, tun bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin haka. Hakan ya faru ne bayan juyin mulkin da aka gudanar a Nijar, bayan da sojojin ƙasar suka karɓi mulkin ƙasar yayin da suka hamɓarar da shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum. Hakan ta faru ne bayan da ƙasar Benin ta rufe bodarta yayin da kayan abinci ya yi matuƙar tsada a ƙasar Nijar ɗin. Sai daga baya ne dai ƙasar Benin ɗin ta buɗe bodar da ke tsakaninta da Nijar, yayin da ta ci gaba da shigar musu da kayayyaki, su ma suna kai mata wasu kayayyakin. Hakan ne ya sa ƙasar Nijar ɗin ta maida harajin da ta cire na kayan abinci, yayin da mutane da dama ke son barka da buɗe bodar da ƙasar Benin ta yi. Ministocin gwamnatin sojin Nijar ɗin sun yi bayani inda suke cewa janye harajin da aka yi akwai dalilin da ya sa, haka kuma dawowarsa ma akwai dalilin da ya sa. Amma a yanzu ba za su iya bayyana wa duniya shi ba saboda wasu dalilai. Babu shakka wannan hukunci da gwamnatin sojin Nijar ta yi ya yi matuƙar kawo mata ci gaba, yayin da mutane da dama ke yi musu son barka, wasu kuma ke nuna rashin jin daɗinsu akan haka. Amma sai dai shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Tchiani, har yanzu bai ce komai ba bayan da cece-kuce yake tsananta a cikin ƙasar, ya kame bakinsa ya yi shiru. Tun a farko dai ƙungiyar ECOWAS ita ce ta sa kowace ƙasa ta rufe bodarta da Nijar, yayin da aka daina shigar mata da kayayyaki. Yayin da ECOWAS ta ce har sai ta miƙa mulki ga dimokuraɗiyya bayan da suka hamɓarar da shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum, suka zama masu mulkin soji. Hakan ne ya sa ƙasashe da dama suka rufe bodojinsu da ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ya jawo wa ƙasar Nijar ɗin asara da kuma shiga wahala matsananciya. Sai daga baya ne dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ba wasu ƙasashen damammakin buɗe bodojinsu. Daga cikin ƙasashen akwai ƙasar Benin da kuma Mali da Burkina Faso, waɗanda su kuma da Mali da Burkina Faso sun kasance su ma mulkin soji ne a tsakaninsu. Su ma ƙasashen sun hamɓarar da shugaban ƙasar nasu ne bayan da ƙasar Nijar ta yi nata. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, wato Hantsi Top TV, domin jin zafafan labarai. Mun gode da ziyartar tashar mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu.